Ranka ya daɗe, wani ƙarin haske za ka yi dangane da bincike da aka yi a gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara a na kwaso motoci da aka yi kusan mota 40?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma Allah godiya da na samu kaina a wannan kafa ta zamani ta tashar talabishin ta Mai Biredi TV, a tasha 'yar zamani wadda ke yada shirye-shiryenta da abubuwan da duniya ke gani lokaci guda. Alhamdulillahi, wannan matsala da ake magana akan motoci ba wata matsala ba ce da ta wuce ta tsohon gwamnan jihar Zamfara a Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda ni har yanzu ina kiran shi bayan zaman shi tsohon gwamna kuma shugaba ne na waɗanda ba su yarda da hukuncin Allah ba. Saboda in Bello ya yarda da hukuncin Allah, to babu yadda za a yi shi taho da matsalar jayayya dangane da abin da ake magana a kai, tun da ba ƙarya ba ce. Duk magana nan da ake magana ce ake yi ta motoci na gwamnati, motocin shiga da ake kira convoy da turanci na gwamna, wanda duk gwamnan da akwai Najeriya shina da su. Shi ma sadda ya shekaru 4 yana gwamna da su ya yi, kuma kamin ya taho, sadda ya taho shi ba zaɓe ya ci ba. Rikici ne ake yi na cikin gida na jam'iyyar APC a shekara 2019, wanda Allah ya ƙaddarci cewa har kotun kolin Najeriya ta ce a dukkanin wancan zaɓe wanda an kai ta haramtar da shi, wanda ya taho na biyu ga zaɓen a bashi. Ya tabbatar da ya faɗi zaɓe bisa ga abin da aka shi kenan? Okay, to.
Batur da issue ko?
Kawai ka ci gaba, ya tabbata ya faɗi zaɓe.
Eh.
Wurin editing.
An je sai wani editing a juna.
Amma ya tabbatar da ya faɗi zaɓen, amma kotu ta ce mashi a'a, taho kai Allah yabba. Kuma cikin haka ɗin gwamnatin da ya gada, wadda shi ya gada gare ta, gwamnatin Abdulaziz Yari ta wancan lokaci, ta ga dacewan motoci waɗanda ta sayi za su ba wanda da aka kallon kamar ya ci zaɓen, Muktar Shehu Idris, an ka miƙa mai su gaba ɗaya. Da wanda aka kallon za a ba mataimakin gwamna, an ka miƙa mai Bello su gaba ɗaya. Da wanda ma speaker da aka kallon zai zama, an ka miƙa ma duk. Shi ko da ya zo taka hau ya hau, ya zo isko motoci dukkaninsu, kuma an ka ban mai tsaba kuɗi naira biliyan 4, an ka ban mai takin zamani. Waɗanga duk gwamnatin Abdulaziz Yari ta ban ma Matawalle su sadda ya taho yana sabon gwamna. Amma shi yanzu maganar da aka yi ba wai ma hayyace ya wasu motoci na alhorma ya ban ma gwamnan da ya yi zaɓe. Shi da gwamna Dauda Lawal zaɓe ho ya ce kayar da Bello. Zaɓe an ka yi tsakani da Allah, talaka sun ka zuba zunzurutun ƙuri'a sun ka kasai. To a ce bai girmama girman matsayin ofis ɗin gwamna, bayan ma bai bar waɗannan abubuwa da aka, to Bello ma da zan ya zan baya bai san kunya ba. 'Yan gwamnatin Bello da duk 'yan kanzaginsu sun san kunya, har suna hitowa su yi wata magana. Wanda ya bar gwamnati ana bi ne bashin albashin wata 3, har 'yan siyasa ta waɗanda ya ɗauka aiki ya yi komai haka ya ƙare cikin wata 3 bai biya su albashi. Haka sun ka tafi ciyaci ban kaɗe wanda a irin wagga magana haka wayewar gari ya tunanin cewa wai ai mai ba daidai ba, wai yana magana akan mota. Wace mota aka magana? To ai tun da aka magana cewa ai bai ce ba a saci mota ba, shi bai karyata cewa bai saci mota ba. Don haka ya san da cewa ya tafi da motoci.
Ya san da cewa ta da motoci. Ɗaya rubin.
Ya hankuli nan kai da
Ba kana ashe babba.
Sare wannan babba a wancan wani yau. Ya sha kuɗi.
Ya san da cewa ai ya tafi da motoci. Ba wai kage ko ƙaharu ko ƙarya ko wani abu an kame cewa ai ya faɗi inda ya aje motocin waɗanda aka magana. Ai bai aje su. To wanda bai aje ba yana dawowa ya hau kafafen yaɗa labarai shina ta magana cewa an kutsa gida ne an ɗauki mota. Ina an ka kutsa gida ne an ka ɗauki mota? Umarni an ka bayar gwamnati ce mai kadda motoci na gwamna waɗanda ka tahi da su domin gwamnan da annan ya ci gaba da aiki da su. Yau kwana 5 da ƙare wannan abin gan bai ba, an tura ma kwamishinan 'yan sanda da jami'in abin ga 'yan sandan cikin gida na DSS da sauran duk jami'an tsaro, an faɗa masu ga halin da ake ciki.
Kuma sabili da haka aka je kotu ta ba da umarnin cewa to in har haka ne a shiga gidaje ne da annan Gusau da kuma wanda a can Maradun domin a bincika a gani shi ana iya samun wasu motoci wanda an na gwamnati. Kuma alhamdulillah an ka an ka samu.
Ranka ya daɗe, lokacin da Gwamna Dauda Lawal ya bayyana a cikin wani shiri na musamman a tashar Vision FM Gusau, ya yi bayanin cewa motoci 17 ne ake zargin tsohon gwamnan ya tafi da su. To sai gashi kuma da aka je binciken an kwaso motoci 40. A sauran ƙarin 23 ɗin ba mallakan tsohon gwamnan ba ne?
Ba mallaka ta ba ne. Ai wa'annan motoci guda 17 da Gwamna Dauda Lawal ke magana, yana magana akan motoci waɗanda an na convoy na gwamna waɗanda ya ka shiga, guda 17 su an na convoy. Sauran motoci waɗanda an ka gano gidan Bello Matawalle da kotu ta ba da umarnin a shiga a bincika, dukkaninsu motoci ne na gwamnati. Kai, bari in faɗa maka, ba motoci na gwamnati ba ma, an samu hadda irin 'yan ƙananan motocin, 'yan motocin nan waɗanda an ka sayi don nuhin a buɗe 'yan ƙananan asibitota. Ka fahimce ni? Waɗanda aka ce ma irin ɗan keke napep ɗin ga wanda an kai ma na kamar ɗan ƙaramin ambulance. Ai ko su an je an sa su, an samo su, kuma gwamnati ta saye su ta kai da nuhin a yi a kowace ƙaramar asibiti a kowace mazaɓa, mazaɓa 147 a cikin jihar Zamfara, domin a kai su a kowace asibitin da lokacin aka gina. An tafi an samo su. Ai su ma kayan gwamnati ne. Akwai motoci waɗanda an na gwamnati, ga su rubuce da Zamfara State Government, wagga ma'aikata, wannan hukuma, wannan. To in an cire mota 17 an ka isko motoci na gwamnati zayyane da rubutun gwamnati, sai a baro su? Ai shi abin tambaya. Ai ba za ka baro abin da duk an na gwamnati ba. Umarnin da kotu ta baya cewa a shiga gidan Matawalle da annan Gusau da wanda an Maradun a duba a gani inda motar gwamnati take. Ai kowa ya san cewa ko da yaka magana cewa wai shi motoci yaka sayarwa, yana godogon ko da an kame ya zama gwamna mota yaka sayarwa. Har yayi gwamna ya ƙare shekara 4 ai bai shiga motar da yaka sayarwa ba, motocin gwamnati ya shiga.
Ranka ya daɗe, to gashi an abubuwan maganganun da ke yawo cewa ɗan lokacin da aka bayar da umarnin kotun da ya bayar, an bayar da shi, ko shin an bayar ma da umarnin da kotu ta bayar ga hannun tsohon gwamnan cewa ana son a shiga gida ne a binciko, ko dai ba a bayar ba? Kuma an bayar da shi da wuri lokacin da ya kamata har ya ba da dama a je a binciki gidan nashi, matsayin shi na wanda ke da haƙƙin ko kuma ikon cewa sai an bincike da bashi, sai an bashi takardar cewa ana buƙata a shiga gida ne sannan a shiga.
Ai shi umarni na kotu in an ka bayas, ƙa'idodi gare waɗanda in sun cika, ai kamar a yanke maka hukunci ne. In kotu tana iya yanke maka hukunci ko ba ka nan, to sai ka ce dan kotu ta yanke maka hukunci ba ka nan hukunci bai ba. Ai wai ko umarni ne na kotu an ka bi, kuma shi umarni, bari in tambaye ka. Yau kwanan Dauda Lawal Dare 13 a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Don Allah bai san gidan Bello Matawalle ba na nan Gusau, ko bai san gidan Bello Matawalle da Maradun ba? Don Allah me yasa ba a taɓa tashi an ka tai gidan Bello Matawalle da annan Gusau an ka ce a ɗauka mota ba sai da kotu ta ba da umarni? Haba, abu ake yi magana, ai maɗin magana wawa ne majiyinta, ai ba wawa ba ne. Sannan da an ka tashi aka ba da umarnin kotu, da an ka rubuta mai takardar cewa ya mai kada motocin gwamnati, kwana 5 an ka bashi, ya ta cewa ba a bashi takardar cewa ya mai kada motoci ba? Ko bayan wucewa ko wannan lokacin na kwana 5, jira za a yi sassar da ya ga dama ya aiki. Gwamnati cewa kuma shi ya sauka da matsayin gwamna, ya san ƙarfin gwamnati, ya san abin da ba ya yi ta abin da ya ga dama ba yana gwamna ga wannan lokaci wacce mai wani abu. Ai kujera ta gwamna ko mulki wani yanki ne na mulki na Allah ya ka ɗauka shi ba bawa. Sadda Allah ya yanki mulki ya ba bawa ga wannan lokaci ya ara mai ne. Kuma in ya ara ma mulki to a bi ka a hankali, kamar yadda an ka bi Bello Matawalle a hankali cikin shekaru 4. Don haka an ba shi umarnin kwanukan da ya kamata mai kada motoci sun cika bai mai kabba, to sai a tsaya ana jira ne ko sai an shafa mai kwalli ko sai lele ne za a yi kamar kwai kamin ya mai da motocin da ya ɗauka na mutane. Kuma don magana ga da ya kai Bello Matawalle ai bai karyata cewa ya kwashe motocin gwamnati ya tafi da su.
Ranka ya daɗe, muna godiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ya kama yi tambaya shi mene tunani ga fata.
Me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, a babban saƙo na saƙo ne na gwamnan jihar Zamfara a matsayina na mai magana da yawun gwamna dangane da abin da suka jibanci ta gwamnatin jihar Zamfara. A saƙo da farko dai, gwamna yana ƙara yaba ma jama'a jihar Zamfara, kuma yana ba su haƙuri, kuma yana ba su tabbaci na ƙudurorin shi guda shida cewa bi iznillahi ta'ala in yana da rai da lafiya zai cika su. Babban ƙuduri da damuwar Gwamna Dauda Lawal a halin yanzu ita ce matsalar tsaro. Kuma cikin waɗannan kwanaki 13 ya mai da hankali ƙwarai da gaske akan sha'anin tsaro. Ya yi taro da shugaban ƙasa, ya je ya gana da shugaban ƙasa akan wannan matsala ta tsaro, kuma zai sake komawa su zauna akan hanyoyi waɗanda za a yi. Ya zauna nan da jami'an tsaro, an hitar da tsare-tsare da za a yi na harkar tsaro. Kuma alhamdulillah, ko da muka zo mun samu Gusau, babban birnin jihar Zamfara, babu ruwan sha, ana ta gogoriyo har yara wajen kusan goma sha wani abu sun shiga jirgi da niyyar su samo ma uwayensu ruwa. Allah ya zama cewa shi a sanadin ƙarshen rayuwarsu jirgin ya kife da su sun ka mutu da shauransu. Aka yi wajen kusan kwana 20 da wani abu babu ruwa cikin garin Gusau. Alhamdulillahi, yana ganin za ka tabbatar da halin da ake ciki yanzu, ruwa suna zuwa cikin garin Gusau. Muna ma Allah godiya da wannan ƙuduri da ƙoƙarin shi na damuwa ta akan harkar ruwan Gusau. Kuma wannan da aka yi na wucin gadi ne. Sauran abubuwa na tsare-tsaren samar da isassun ruwan sha a Gusau da sauran ƙananan hukumomi, bi iznillahi ta'ala suna nan ta yi. So wannan matsala ta tsaro, samar da zaman lafiya, noma da kiwo da sha'anin ilimin nan da ya taɓarɓare, a ce duk jihar Zamfara yanzu babu makaranta wadda ake cewa ta boarding wanda yara za su tafi su kwana su yini ciki, babu ta. Kowace makaranta an yi da boarding nata ta koma day. Lamarin ilimi ya taɓarɓare, ya lalace, an kasa biya ma yara ɗalibai kuɗaɗen makaranta na WAEC, na NECO, na wane ne, duk waɗansu shekara 2, shekara 3, waye waye. Babban matsalar da ya damu Dauda Lawal kenan, har ma dai ba a ce shi a nan albashi ba. Kuma yana baka tabbacin Gwamna Dauda Lawal bi iznillahi ta'ala yana nan yana shigar da hitar ganin cewa an samar da yadda za a yi a biya ma'aikata albashinsu na watanni 3, wanda gwamnatin wannan mai hauragiya yake faɗa cewa wai an shiga gida na ami, shi da ya ba albashin wata 3 bai biya ba, har yanzu bai buɗe baki ya ce ma'aikatan jihar Zamfara ku yi haƙuri ba. Dauda Lawal insha Allah zai biya albashi na watanni 3 na ma'aikatan jihar Zamfara kamin sallah babba bi iznillahi ta'ala. So wannan shine saƙon Gwamna Dauda Lawal, kuma yana neman haɗin kai da goyon bayan al'ummar jihar Zamfara da kuma haƙuri, a ƙara juriya dangane da abin da ke gaba, bi iznillahi ta'ala za a dara. Na gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, mun gode.